Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar muhimmancin gaske, wanda muka saba gabatar muku a cikin wannan channel namu mai suna Kayan Hausa TV, wanda muke nuna muku abubuwan da suka shafi editing ɗin bidiyo da ma wayar Android da ma YouTube da sauran wasu abubuwa daban-daban wanda suka shafi technology. Abin da zan nuna muku a wannan bidiyo na da matuƙar muhimmancin gaske, sai dai kafin wannan lokacin, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel na Kayan Hausa TV, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Idan bidiyo ɗin ya burge ka, ka manta ka danna alamar liking, sannan kai mana sharing ɗinsa zuwa ga 'yan uwa da abokai, WhatsApp da Facebook. Muna godiya. So abin da zamu nuna a wannan bidiyo ɗin ba wani abu bane ba face yadda za ka ɗora bidiyon ka a YouTube ta hanyar da ta dace. So akwai wanda suke ɗora bidiyon su a YouTube, sai sun ɗora bidiyon kuma sai zama ba a ganin bidiyo ɗin. So tun farko ake samun wannan matsala, tun farkon lokacin da mutum zai ɗora bidiyon sa, a nan ne yake taɓa wasu abubuwa waɗanda ba su ya kamata a taɓa ba. So insha Allahu, da yake an yi min tambaya akan wannan su ma sosai, tun da an so ma in shirya bidiyo ko in nuna yadda ake, wato yadda ake harkar YouTube ma gaba ɗaya. To amma kuma wannan ba zai yi ba sakamakon abubuwa da suka yi yawa. Amma yanzu insha Allah zan nuna muku yadda za ka ɗora bidiyon ka a YouTube kuma kowa ya gan shi. Saboda idan ka ɗora bidiyon ka ba ta wannan hanyar ba, to za ka dinga ɗora bidiyon ka mutane ba sa ganin bidiyo ɗin. Da haka insha Allah a cikin wannan bidiyo ɗin zan nuna mana yanda za ku ɗora bidiyon ku a YouTube, yanda in kuka ɗora kuma kowa zai gani, ko kai share ɗinsa ko baka share ɗinsa ba, to mutane dai insha Allah za su gani. Sannan daga sun yi searching ɗin channel ɗinka ko su yi searching ɗin bidiyo ɗinka, su za su gan shi kai tsaye. Da haka insha Allah ku ci gaba da bibiyar Kayan Hausa TV domin kawo muku irin waɗannan videos masu matuƙar muhimmanci. Ina cewa waɗanda suke da wata tambaya akan abin da ya shafi editing ɗin bidiyo ko wani abu da ya shafi waya irin haka, to insha Allah za su iya mana comment na cewa suna buƙatar kaza da kaza. Mu kuma za mu ga cewa me ya dace mu yi, za yi musu ta hanyar screenshot ne ko ta hanyar bidiyo ko ta hanyar me ma ta dace dai. To insha Allah muna godiya da biyan mu da ake ta yi. Don nake cewa ku ci gaba da biyar Kayan Hausa TV, ku biyo mu daga farkon bidiyon zuwa ƙarshen sa kamar haka insha Allah.
To alhamdulillah, masha Allah. Wannan bidiyo ɗin na shirya shi ne saboda yana da matuƙar muhimmancin gaske, kamar yadda na karanta muku bayanin shi yasa ma na yi videos ɗin a jere da waccan matsala da take faruwa, wanda kuma wannan matsala ita ce take sabbaba waccan matsala ɗin. Da haka abin da za ka yi na farko, wancan na taƙaita bidiyon ne don kar bidiyon ya zama ya yi tsayi sosai, shi yasa na ware na bambance ita wannan na gyara matsala ɗin. Abin da za ka yi na farko, yadda za ka ɗora bidiyo a YouTube ba tare da ka samu matsala ta rahin kallon da mutane suke wa bidiyon ba. Kamar yadda na riga dai na yi muku bayani. So wani ya ɗora bidiyo ya daɗe ya ga mutane ba sa kallon bidiyon, to tun daga asalin ɗora bidiyon ma yana iya baka matsala, ya zama cewa ka kulle duk inda mutanen za su gani. To abin da za ka yi, hanyoyin suna da dama, to amma aƙalla ni yanzu zan nuna mana a hanya guda biyu wanda su ne kusan aka fi amfani da su. Daga su kuma akwai dai wasu hanyoyin, amma dai biyun wannan za mu yi a taƙaice ne insha Allah. Abin da za ka yi na farko, kana iya shiga ta kan YouTube ka ɗora bidiyo. Wasu kuma ba ta kan YouTube suke shiga ba, suna shiga ta cikin kamar MX Player ɗinsu, tunda bidiyon yana can sai su tura shi kan YouTube. Kamar misali yanzu bara in nuna muku yadda za ku misali akan YouTube. Na farko misali kai tsaye mu zo ga application namu na YouTube, sai mu shiga kan shi kamar haka. In muka shiga sai mu zo nan gurin kamar yadda kuke gani a wannan hoton nan gurin, ko da yake ba za mu bi ta nan ba ma, ba shi mun sha wahala ba. Ga nan gurin wannan plus ɗin, duk da cewa kala-kala ne a abubuwan, so amma kai tsaye za ka iya shiga ta kan plus ɗin nan. Application ɗin wasu nasu ba haka yake nuna ba, so amma dai ko a sama ya nuna ma irin wannan plus ɗin na sama, to dai haka dai plus ɗin ne dai za ka shiga kamar haka. Idan ka shiga kamar haka, Za ku ga ga gurare nan ya nuna mana akwai create na short, akwai kuma wannan uploading, akwai kuma na live video da ake yi kamar yadda kuka sani, akwai kuma create na post wanda za ka yi na rubutu da sauransu. To amma mu yanzu uploading za mu yi, sai mu danna nan sai mu dan mu je mu yi uploading ɗin bidiyo. Kamar yadda kuke gani nan videos ne ga su nan daban-daban a masu yawa. To yanda za ka yi a nan, ka ga ba za ka iya gane wanne bidiyon ne za ka tura ba, musamman idan ka yi wasu bidiyon a samansa. So amma mu wannan na ƙarshen shine bidiyon wanda muke so mu ɗora kamar yadda kuke gani a nan sama. A shi ne za mu ɗora. So wannan idan ka ga shi yasa na ce zan nuna muku hanya biyu, saboda za ka iya ɗorawa ta nan hanyar ya zama ka ma tura bidiyon da ba shi kake so ka tura ba. To amma mu ƙaddara cewa shi ne wannan, a kai ka san shi za ka gane shi, to sai ka shiga kan nan gurin kan bidiyon kamar haka ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi kai tsaye zai kawo ka nan gurin, za ka zo nan gurin za ka rubuta title ɗin bidiyo ɗin, abin da kake so, wato abin da bidiyon ya ƙunsa za ka rubuta. Misali idan kamar yadda kuke gani na rubuta abin da zan tura a wannan bidiyo, sai in zo kamar nan gurin inda matsalar take kenan, nan gurin. Wannan asali matsalar nan da farko a nan take, za ka duba nan in ka ga wannan public ɗin normal ne, ka ga wannan hoton duniya, to ba ka da buƙata ma sai ka shiga wajen. Shikenan kawai ga next ɗin nan, sai ka danna next kamar haka. Idan ka zo nan gurin zai kawo maka wannan zaɓin, ka kula sosai kar ka zaɓi wannan yes ɗin, ka zaɓi no. No za ka zaɓa. Idan kuma ka ga ya kawo maka babu nan babu nan, to kana iya barinsa a haka ma normal ne. Sannan bayan wannan sai ka zo nan gurin kamar yadda kuke gani ga wannan zaɓin na ƙarshen ƙasa, sai ka danna ga wata 'yar kibiya nan kamar haka. In ka danna zai kawo ka nan gurin, sai ka zaɓi wannan zaɓin na ƙasan nan. Wannan zaɓin na ƙasa shi za ka zaɓa, kar ka zaɓi yes, ka zaɓi no kawai kai tsaye, sai ka danna upload video. Kana danna wannan upload ɗin kawai kai tsaye zai kama a tafiya, zai fara hawa kan YouTube kai tsaye. To wannan hanya ce ta farko wacce nake so in nuna mana. Bayan wannan hanyar kuma akwai wata hanya ɗin kuma guda ɗaya wacce nace daman biyu zan nuna muku. Misali ga MX Player, in na shiga kanta, misali bidiyon da zan tura shine ga shi nan a nan wurin a cikin, sai ka zaɓi dai folder da ka san bidiyon ka yana ciki. Misali ni ga folder da bidiyo ɗina yake ciki wanda na yi export ɗin shi da KineMaster, kuma dai daga ina ka yi dai kawai ka duba folder dai da bidiyon yake ciki. To misali ga wannan folder sai in shiga kamar haka. Idan na shiga ga bidiyo nan guda biyu, so daman ka riga ka yi masa, ka sa masa suna, in ka so za ka iya sa masa suna don ka gane shi. Ka ga bambanci da can kenan, can ba za ka ga suna ba. To amma a nan za ku ga cewa wancan gashi an sa intro, wannan kuma gashi nan ba sunan ma, tun sunan shi ne na jikin KineMaster da ya zo da shi. To kuma wannan bidiyon shi ne muke so mu yi uploading ɗin shi. Sai ka danne bidiyon kaɗan kamar haka, in ka danne shi kamar za ka yi sending, ko da yake sending ɗin dama za ka yi. In kai kamar haka sai ka zo nan gurin ga wannan ɗigo-ɗigon guda uku, sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna wannan ɗigo-ɗigon guda uku ga nan zai baka share nan inda za ka tura, kowa yana gani yayi, sai ka danna kamar haka. Daman kuma Gmail ɗinka shine akan application na YouTube ɗin, daman ka riga ka yi wannan setting tun farko. Bayan wannan kawai za ku ga ga bidiyo ga YouTube application na YouTube ya bayyana, wanda in ka so in ba a YouTube za ka tura ba, ga KineMaster ɗin ta cikin KineMaster za ka kai shi, in ma WhatsApp ne ko ma Facebook ko ma ina ne dai, to mu yanzu YouTube za mu kai shi. Kai tsaye sai ka zo nan gurin sai ka danna kan YouTube ɗin kamar haka. So in ka danna kan YouTube kamar haka, za ka zo nan gurin kamar yadda kuke gani a nan gurin title ɗin bidiyo gashi nan an rubuta title, sai ka zo kan gurin title ɗin nan sai ka rubuta wannan abin da kake da buƙata ka rubuta. Misali za ka iya ka rubuta duk abin da kake ganin ya dace ma ka rubuta. To yanzu misali mu bara mu rubuta abin da muke ganin ya dace, misali yanzu wannan shine bidiyon da za mu ɗora yanzu, shine na 50 misali nake muku. Da yake ɗora shi zan yi kai tsaye dama. So yanzu kamar yadda kuke gani na gama rubuta komai, kuma kamar yadda aka sani daman haruffan kar su fice 100, gashi nan daman sun rubuta. So.
Nan ma kaga in ka zo za ka kula da nan gurin kamar yadda ne muku dai a baya, shi ma haka ne. Za ka shiga nan gurin ka gani in a ina yake ma, za ka ɗauki wannan zaɓin ne dai na sama. Don haka shi ne zaɓin da za ka ɗauka. Ina fatan an gamsu sosai. Don haka wannan zaɓin na saman nan shi ne za ka ɗauka. Yauwa, sai ka yo baya. Bayan ka yi wannan, sai ka zo kuma ka shiga next kamar haka. Kawai sai ka danna. In ya kawo ka nan gurin, za ka zaɓi no kake so ko no dai kawai. In ma kuma ka ga a haka yake, to ba ka da buƙatar sai ka taɓa. Za ka iya taɓa nan gurin, gashi nan yana no daman, ba wani wannan ba ne. Mafi yawa dama za ku ga a no yake, sai dai in kai ne da kanka ka zaɓi can ɗin. Amma dai a dinga kula wajen ɗora bidiyo ɗin. So bayan wannan sai ka zo nan upload video, sai ka shiga kamar haka, kawai ka danna upload. Zan danna, shikenan. Kawai kana dannawa bidiyon ka zai yi upload. To bidiyon ka yana zuwa kan YouTube, to mutane kowa kuma zai gan shi. Ga shi nan ma na ɗan samu kuskure wajen sa number, na sa 59 wanda kuma 51 ya kamata in rubuta. So amma zan iya gyarawa kafin bidiyon ma ya je insha Allah. To wannan insha Allah shi ne hanyar da za ka bi ka ɗora irin wannan abu. Na ga ina fatan wannan darasi ɗin ya burge ku sosai. Ina fatan wannan bidiyo ɗin ya burge ku sosai. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.